Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha babi na 6. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda yi haƙuri mun ɓata miki lokaci, ga magariba ta gabato. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ga yara kin bari a gida, ki zo ki ƙara samun, amma kar ki wahala da yin ƙanana kamar yadda kika faro, ki yi manya kawai. Haba, ai idan aka yi manya ba zai yi kyau ba. Tunda kin ga tun farko da ƙananu muka faro, bar dai mu ci gaba Hassana ki. Tunda yau kan ma a amarya kike Hajiya. Allah na tuba muka yi rayuwar banza ma bare ta Rasulullahi. Murmushi Nabiha ta yi. Allah na tuba muka yi rawar banza ma bare ta Rasulullahi. Murmushi Nabiha ta yi ta da cewa mu ba mu san yau zai dawo ba fa. A ƙa'ida sai nan da kwana 8 ne zai dawo. Amma ji yanda ya kwaso jiki ya dawo don wani ƙaramin dalili da bai kai ya kawo ba. Hajiya, ki gode wa Allah fa da ya sa Alhaji baya nisa da ke ya daɗe. Mu kam ai muna ta godiya ga Allah, ni da abokan zamana. Dan kin ga har shekara 2 yana yi wani sa'in idan ya tafi. Cike da alhini Nabiha take kallon Hassana mai kitso. Shekara 2 miji baya nan, to wannan ai an shiga haƙƙin mata har uku da aka tara rigis. Idan wata na da haƙuri da kawaici, wata sai ta iya faɗawa halak tsaf. Wata sai ta iya faɗawa halaka tsaf. Allah ya sa a dace da abin da aka je nema. Anta Hassana ta ce, Anta Hassana, ta ya kuke samun na abinci da sauran hidindimu? Ta banki yake turo mana, amma wani abin aikin ga ba zai isa ba, musamman yadda muke har mu uku kowacce da yaranta. Aikin ga abin da ya sa muke zagewa mu neman sana'a, saboda mu riƙa rage wa kanmu wasu hidindimun ne. Haka suka ci gaba da kitson, kowacce zuciyarta da tunanin mafita akan matsalarta. Nabiha ta yi mamakin jin Hassana na fama da matsala, tunda suke da ita ba ta taɓa roƙonta ba ko kuma ta nuna mata zalama da san abin duniya. In dai suna tare za ta riƙa tallafa mata da wasu abubuwan na buƙatu. Da gudu Ilham ta shigo tana faɗin, "Ummi, gashi in ji Abi ya ce wai a ba Anta Hassana kuɗin kitso." Ba na hana ki shigowa wuri ba tare da sallama ba? Goma maza ki yi mana sallama ki shigo a nutse ba a guje ba. Sunsun Ilham ta fice ta da rankaɗa sallama a bakin ƙofar. Hassana ce ta amsa. Kuma ta ba da umarnin a shigo. Ilham ta shigo ta miƙa Hassana kuɗin. In ji Abi ya ce na kitson Ummi. Miƙa Hajiya kuɗin Ilham. Ai ita miƙa Hajiya kuɗin Ilham. Ai ita ce za ta bani. Ki karɓa mana, baki ji shi ya ce a kawo miki ba. Yau ya hutar da ni kenan. Hannu na rawa Hassana ta karɓi tulin kuɗin da Ilham ke miƙa mata. 'Yan dubu-dubu sabbi fil da su. Tunda take yin kitso ba taɓa kama kuɗi a dunƙule irin na yau ba. Dama Hajiya Nabiha ce mai yi mata biyan garari. Ashe bata ga komai ba ma sai yau da Alhaji ya biya kuɗin kitson amaryarsa. Jakarta da ake ɗinkawa wacce take saka wayarta da ɗan makullin ɗakin ta ɗauko ta da zuge zip ɗin ta dunƙule kuɗin ta zuba a ciki. Tabbas jaka sirrin mata ce. Dama ba ko ina take zuwa da jakar ba. Yau ma dan ta san kiran Hajiya Nabiha ne shi yasa ta ɗauko jakar. Dan zuba ɗan hasafin da za ta yi mata a ciki. To yanzu ba dan Allah ya sa ta zo da jakar ba, ta ina za ta fara ratsa hanya da wannan irin iyayen kuɗi a hannu? Godiya sosai ta riƙa yi wa Hajiya Nabiha, har sai da ta ce, "Dan Allah Anta Hassana ki daina godiyan nan haka. Ba fa kyauta yi miki ba, guminki ne aka biya ki. Ku masu kitso da ƙunshi ai ba ma iya biyan ku, sai dai a yi muku ihsani kawai." Sun kusa gama kitson sai zancen zuciya su cewa Hassana kawai Nabiha ta ji ta ce, "Yau dai kam sai mun ci da jajjani da yara mu yi nishaɗi." Murmushi ne ya saɓa cewa Nabiha ta ce a ranta, mata kenan. Muna jin daɗin jadadda, Anta Hassana daga samun kuɗi sai batun cin kaza. Bayan an ƙarasa kitson sai Nabiha ta kira Joy ta sa ta ɗauko kaji guda biyu daga firiza. Sun yi ƙanƙara har sun ƙanƙare. Ta ce ta ba Hassana mai kitso. Kawai sai Hassana ta fara hawaye ta ce, "Hajiya, ya aka yi kika san abin da yake zuciyata ne? Dama tun ɗazu nake isma yanzu daga nan kasuwar Tarauni zan wuce. Na siyi kaza guda ɗaya mu je mu sha romo." Ba komai Anta Hassana, ga jadadda nan. Kin ga kuɗin kya ɗan yi wani abu mai muhimmanci da shi. Hajiya Nabiha, Allah ya sanya miki nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidanki. Allah ya dawwamar da zaman lafiya tsakaninki da Alhaji. Allah ya sa matuƙa raba tsakaninku. Shiru Nabiha ta yi tana juya lamarin mutane. Duk wanda ta yi wa alkhairi sai ya mata addu'ar matuƙa raba tsakaninta da Ama. Gashi ita kuma ta riga ta riƙe da zaman su na neman hanyar sulluɓewa.
Sulluɓewa take yi, idonta a rufe ba a buɗe ba. Kwata-kwata Nabiha ƙin hawa sama ta yi, balle ma ta kai ga zuwa ɗakin Aman. Har bayan isha'i tana ji ya sauka ya leƙo ya ce, "Zan je wurin Momi, yanzu zan dawo, ba daɗewa zan yi ba Biha. Ko za ki yi mini rakiya ne?" Da sauri ta girgiza kai tare da ɗauke kai daga kallon da yake yi mata. Ficewa ya ba tare da ya ƙara ce mata uffam ba. Tana jin ƙarar ficewar motarsa da sauke ajiyar zuciya, tare da miƙewa ta isa sama kai tsaye. Tun a falo ta fara ganin yadda ake jide mata kayan tsarabar ta nan. Kwashe kayan ta yi ta ɗan ƙara gyara, nan da nan sai wurin ya ƙara fitowa. Tana shiga bedroom ɗin Aman ta yi murmushi ta ce, "Mai hali fa baya taɓa barin halinsa. Ji yanda ya zubar da kayan da ya cire a ƙasa. Idan na tafi ina ga wanda zai riƙa jurar wannan taɓarar taka." Tana gyara ɗakin tana mita. Nan ta gama gyarawa ta jona buna bayan ta saka turaren wuta. Umarni ta ba su je su kawo ruwa da maltina tare da fresh milk a saka Aman a cikin fridge ɗin shi. Nan da nan sai ga sun hau saman falo suka ajiye mata suka koma. Ita da kanta ta yi aikin shirya mishi fridge ɗin. Bathroom ɗin shi ta shiga ta ƙara wanke mishi tare da duba abin da ya ƙare ko kuma zai iya buƙata. Nata bedroom ɗin ta koma sannan ta yi wanka ta yi shirin bacci. Dama ta riga ta sha kunun tsamiyar da Baba Lamunta ta ƙara dama mata. Jalbab ta zumbula a kan fibigiyar rigarta. Ta leƙa ɗakin su Ikram, sai bacci suke ta yi. Ta gyara musu kwanciya tare da tofe su da addu'ar neman tsari daga sharrin dukkan abin ƙi. Kashe musu bulb ta yi, ta kunna musu dome light. Tana jin Irshad yana cewa, "Abi, ka ga Ilham za ta sha mini ice cream ɗina ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Kai Irshadina, a barcin ma sai ka taɓa halin naka na rigima? Kenan ɗazu ice cream aka ce ku je ku sha, shi yasa kuka fice da tsallen ku. Ni dai ina jiye muku yawan shan abin nan kar ya sa muku sanyi. To tsohon ku ba ji zai yi ba ko an ba shi shawara ma." A natse ta ja musu ƙofar ɗakin sannan ta nufi ƙasa. Nan ta samu su Baba Asabe suna ta hada-hadar su da niyyar rage aikin gobe. Tunda gobe Monday da wuri ake yin abincin da ake kaiwa ofis ɗin su Ahmad. Shiga kicin ta yi ta ɗebo samosa cikin wadda ta sa aka yi ɗazu. Ta zuba a wani kyakkyawan mazubi. Ta ɗauko maltina da ruwa mai sanyi. Don wanda ta zuba mishi a firij ɗin shi bai isa ya yi sanyi sosai zuwa yanzu ba. Ta koma zuwa bedroom ɗin Ahmad. Ta ajiye mishi akan bedside. Ta juya da barin ɗakin. Sai ta ji alamun tafiyar shi yana taka step ɗin cikin irin takun shi. Kai tsaye bedroom ɗinta ya nufa yana ta waƙe-waƙen shi na Turawa. Wuf ta yi ta fito falo ta shige cikin curtains na ta ɓuya. Bayan ɗan jimawa ya fito yana dube-duben shi. Har cikin kicin ɗin saman da niyyar ya ga ko tana ciki. Tana kallon shi ya fito ya wuce nasa bedroom ɗin. Da sauri ta buɗe ƙofar bedroom ɗinta. Ta shige tare da buga ɗakin yadda zai ji shigarta. Ya huta da nema. A jikin ƙofa ta bar key ɗin tare da cewa, "Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Yau kam na kuɓuta lafiya." Hassana ce zaune ta kame a cikin adaidaita sahu za a kai ta gida. Tunda take zuwa kitso a ƙafa take yi. Bi ta je daga gidanta zuwa gidan Hajiya Nabiha da ke Sultan Road. Babu wani shahararren nisa domin ta riga ta goge da tafiyar ƙafa. Amma ganin irin kuɗin da Alhaji ya bata ya sa ta yanke shawarar ɗaukar drop a gida. Gashi tana so ta yi sauri ta isa gida don ta samu damar sarrafa da ƙwalan kajin da Hajiya ta bata. Suna tafe ta ga mai aful ta sa aka tsaya ta sayi guda uku. Ta ɗaga inibi ta ce, "To shi wannan ban san ɗanɗanon shi ba, kan na je na siya mu kasa shi ni da yaran." Ai kuwa babata muddin kika fara ɗanɗana sa to sai kin riƙa kawo ziyara nan lokaci-lokaci. Bata rai Hassana ta yi don jin mai aful ɗin ya kira ta da suna baba. Har za ta tanka mishi sai kuma ta daure ta shanye fushinta. Zaro kuɗi ta yi a jaka ta miƙa mishi tare da cewa ƙara mata aful ɗaya da canjin inibin. Suna tafe tana nuna ɗan adaidaita hanya suka fara shiga layinsu. Kallo ne ya koma sama ganin yadda Hassana mai kitso ta dawo daga unguwar da ta tafi cikin adaidaita a hakince ita ɗaya. Har ƙofar gida aka kai ta sannan ta sauko ta ciro kuɗi ta miƙa wa ɗan Napep ɗin. Ta da ɗaukar ledar jaddadarta. Dama shi aful a jaka ta zuba abinta. Bakinta ɗauke da sallama ta kutsa kai cikin gida. Da gudu yaran ta biyu mata suka zo suka rungume ta. Suna murna, babbar su na faɗin, "Mama, kin daɗe biki dawo ba. Kuma inna ta ce mana kin tafi gantalin ki ne." Gaban Hassana ya faɗi da jin kalaman da abokiyar zaman take faɗa 'ya'yan cikinta. Da za ta tafi kitson sai da ta leƙa ɗakinta ta ce mata ta je kitso. Amma shi ne take yi wa yaran ta bita akan ta tafi gantalin ta ne.
Ta girgiza kai ta ce, ba gantali na je ba, kitso na je gidan su Ilham. Inda muka je yawon sallah ƙarama, kun tuno gidan? Eh, inda aka ba mu sabbin kuɗi da dambun nama ko mama? Yauwa, ashe ba ku manta ba 'yan albarka. Ga kaji nan ma maman Ilham ɗin ta bayar a kawo muku. Tsalle yaran suka fara tare da faɗin, za mu ci daɗin mu. Hassana na da ɗaga kai suka da ido da kishiyoyinta da ke faman yi mata kallon tuhuma. Ƙarasa shiga gidan ta yi sannan ta ce, sannan ku da gida yaya. Banza suka yi mata, ba wacce ta kula ta. Ta ɗaga ledar hannun ta ce, yayi ga kaji aka bani a gidan Hajiya da nake yi wa kitso. Uwar gidan da suke kira da yaya ta yi sakatto tana kallon Hassana sannan ta ce, daga yin kitso sai kuma a baki kyautan kaji? Ikon Allah, ko gidan sarki kika je sai haka. Buɗe jakarta ta yi ta zaro 1000 ta miƙa yaya tana cewa, ga wannan kya sayi omo ke da ya Lare. Hannu ta sa ta karɓi kuɗin ta miƙa Lare wacce yara suke kira da Inna ta ce, ga kuɗi an ba mu, ki ɗau 500 ki bani 500. Ya tsana fuska Inna ta yi ta ce, ba zan karɓi kuɗin da bani da tabbas akan tsarkinsu ba. Ki riƙe kawai idan kin ga kina so. Da daina karɓi kuɗin nan gara da ya kashe mu ni da yarana. Yaya ta ce, ni kam ina so gaskiya. Ina ruwana da tsarkin su. Ai ba ni aka yi ba, ai ba ni aka yi ba, roƙo na yi ba. Duk ma ta hanyar da ta samo kuɗin ni ba matsala ta bace. Can ta matse mata a matse tsanin matsalolinta. Idan da sabuwa Hassana ta saba da halin matan gidansu. Tun tana kuka da shiga halin ƙunci har ta haƙura ta zama jaruma. Tunda ta riga ta gane baƙin ciki ne yasa suke mata ƙazafi tare da siffanta ta da ɗabi'ar mutanen banza. Buta ta ɗauka ta yi alwala ta shige ɗakinta ta yi sallar magariba. Sannan ta taso ta fito tsakar gidan ta ɗauko mangal ta kunna gawayi. Kafin gawayin ya gama kamawa, ta ɗebo citta da barkono ta zuba a turmi. Ɗiyarta Khadija ta fara daka, ita kuma ta ɗebo albasa mai ɗan dama. Ta fara yankawa. Dama da yawa take siyan abinta da zarar ta samu ɗan canji. Sanda kaji suka fara ƙamshi duk sai gidan ya kaure. Inna dai a fili take Allah ya isa a cewarta. An sa ta jin ƙamshin kajin haram. Ita ko tantama ba ta yi a yawonta ta samo kajin. Farfesu ta yi da kaza ɗaya, ɗayar kuma sai ta soye tar ƙayau ta yadda za ta ɗan kwana biyu ba ta lalace ba. Tana son zuwa shago tana tsoron surutun su yaya. Shi yasa ta ce da yaron yaya Saminu, ka je mini kantin Bukar ka siyo mini biredi babba da sukari kwata, sai magi leda biyu da sabulun wanka sinki da omo babban jaka. Saminu da bai gaza shekaru 15 ba ya tashi yana yaƙe baki yana faɗin, sai Hajiya Anti kice yau da zakka muka samu bayan danƙwalelan da kika cika unguwan nan da ƙamshin su, har ma da siyayya zaki yi mana. Kamar kuwa ka sani Saminu, mijin Hajiyar da nake yi wa kitso ne a Sultan Road ya yi mini wani biya mai kama da zakkar. Ikon Allah, ina ma a ce alhajin nan zai ɗauke ni aiki a gidan shi, ko na samu na tsallake na bar wannan gidan namu da zaman cikin sa ya gundure ni. Kul Saminu, kar na ƙara jin kana sukar gidanku. Banda abinka, har yaushe za ka raina ni'imar da kake ciki ka tafi kallon wata ni'imar daban? Wasu yara na nan a duniyan nan ba su kai ka ba, amma su suke yin fafutuka su ciyar da kansu har ma su rago wa ƙannensu. Kai kuwa fa kullum ta Allah sai an yi girki biyu a gidan nan. Sosa kai Saminu ya yi tare da cewa, haka ne Hajiya Anti, Allah ya ƙara haɗa ki da mutanen arziki irin wannan alhajin. Ƙirgo kuɗi ta yi ta bashi ya fice yana ta sauri domin ya san tare da shi za a ci biredin nan da romo. Bayan ta sauke farfesun ta zuba ta ba Khadija ta kai ɗakin Inna, ita kuma Sadiya ta kai wa yaya. Cikin murna yaran suka ɗauki kwanon don isar da saƙon mamarsu. Sai dai ita Khadija da kuka ta dawo da kwano a hannunta. Saɓanin Sadiya da ta dawo tana faɗin, yaya ta ce Allah ya amfana. Me na kuka kuma Khadija? Inna ce ta dake ni kuma ta ce wai na da miki da tsiyarki ba ta so. Kuma wai duk wanda ya ci naman nan sai Allah ya ƙona shi a wutar jahannama da hawiya. Gaba ɗaya annashuwar da ke fuskar Hassana sai ya ɓace ɓat. Ta rasa ta ina za ta ɓullo wa yarinya. Sai bayan wasu daƙiƙu sannan ta sa hannu ta ja Khadijar jikinta. Ta riƙa shafa bayanta alamar lallashi. Bata jima ba sai kukan Khadija ya tsaya cak, ta koma ajiyar zuciya. Ku yi haƙuri kun ji ko yaran kirki? Naman mai kyau ne ba na 'yan wuta ba ne. Kuma kun ga yaya.